Sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu wanda yake kawo muku Hausa Novels. Kamar yau ma muna ɗauke muku da wani daddaɗan littafi mai suna Naila, wato 'yar baiwa, wallafar Mims Queen wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Ta fara littafin ne tare da rubuta "Alhamdulillahi for bringing us to see this day as our new story will begin. Thank you all for following me, comments and votes. Don't forget to add this story to your library so that whenever it's updated you will receive alarm for you to read." Domin tana bayani ne dangane da waɗanda suke binta a Wattpad. Kwance nake ina juyi kan gadona da ke can sama yayin da idona ke ta kakkarwa ina mammatsa jikina. Wani irin iska nake ji wadda ina iya jin ƙararta sosai. A wannan lokacin idona kuwa rufe yake very tight. A hankali na ɗan cire blanket ɗin da na rufe jikina har kaina don buɗe idanuna. Closing ɗin eye ɗin nawa na kuma yi da sauri don gani nake kamar ina ganin wata mata zaune da farin kaya jikinta. Fara jin tafiya na kamar ana nufo kwanar da nake kwance nan, jikina ya ƙara fara kaɗawa, na ƙara matsewa ga wani irin shu da nake ji duka a lokaci guda. Ji na yi takun ƙafar ya ɗauke, inda na shiga jin kukan mage a hankali bayan na san sam ba mu da kuliya a gidan. Addu'a na soma duk wacce ta zo bakina, sam bana iya gane abin da nake faɗa don ba ƙarasa wata nake fara wata ba ko na harhaɗa su gaba ɗaya. Tsawa na ji ta yi wani irin ƙara, take wani haske na gani na walƙiya. Tuni na ji fitsari na shirin zuwa min. Na buɗe ido na sake ganin wannan matar nai, hakan ya sa na sauko da gudu daga kan gadon ina ihu sosai. Da sauri na ji an riƙo ni, hakan ya sa ihuna ya ƙaru sosai. "Naila, Naila, me?" Sam ban san me take faɗa ba. Shigowar Momi ne da sauri ta kunna hasken wuta ɗakin, hakan ya sa na iya ganin su. Zaunar da ni Nafi ta yi. "Me faru?" Momi ta faɗa tana kallo na. Cire earpiece ɗin da ke kunne na ta yi, wanda sam na manta da shi. Tana kallo na, sunkuyar da kai na yi ina kallon ƙasa. "Nafi, je ki kawo mata ruwa ta sha." Tashi ta yi tana kallon ta. "How many time na ce ki daina kwanciya da earpiece? In fact, I have forbidden you, didn't I?" Daga ɗaga kaina na yi na kaɗa duka, na ga yin zufa ne kawai nake a jikina, banda rawa ba abin da yake min. "Kin yi magrib?" Girgiza kai na yi alamun ban yi ba, hararata ta yi, na yi ƙasa da kaina. "Isha'i fa?" Nan ma nodding ɗin kaina na yi, kai hannu ta yi ganin ta yi min dundu mai shegen zafi. "Kuma Momi, wallahi sai da na ce ta yi sallah. In fact, na ƙwace memory ɗin, ban san yadda aka yi ta ɗauko shi ba." Ta faɗa tana miƙa min ruwan, karɓa na yi na sha na ajiye cup ɗin. "Go back to sleep, we will discuss this tomorrow in late, it's late now." Tashi Momi ta yi ta bar mu a gun sai da ta kashe wuta ɗin daidai sanda na kuma jin walƙiya. Tashi na da gudu na nufi ya Nafi. "Ke, lafiyarki kuwa? Ki wuce ki kwanta." Rike ta nai da ƙarfi. "Please yaya, ki yi haƙuri mu kwana tare." Murmushi ta mai sauti tare da janyo ni. Sai tsoro ga rashin ji. "Oya, get in." Hawa ne can ƙarshe shi ma sai da na tabbatar ina riƙe da ita kafin na rufe idona. Cikin ikon Allah na ji sha ruwa ya sauka. Wani irin daɗi na ji da ni'ima, na ja bargon sai bacci. "Naila, Naila, Naila," kamar a mafarki na ji yana kira na. A wannan lokacin bacci na yayi daɗi, ban san abin da zai katse shi. Jan filo ɗin na yi na tura kaina ciki tare da squeezing face ɗina saboda taɓa ni yake ta yi. Ƙara matsa eyes ɗina na yi very tight ina turo baki. "Alright darling, keep sleeping, sai dodon mafarkinki ya kama ki." A tsorace na buɗe idona na tashi tare da ajiyar zuciya na shiga toilet. Sanye take da hijab ɗinta, da alama ta idar da sallah ne ta koma kan darduma ta buɗe alƙur'aninta, don haka take akwai addini. That's why we are so different, because ni ina son life da yawa. Ko da na shiga alwala na fara kenan na fara jin wasu stressful voices wanda sam bana gane me ake cewa. Wasu irin illusion images ne na fara gani, sai da pictures ɗin are not clear. Hakan yasa ban fahimci abin da na gani ba sam. A hankali na daina ji, alwala na yi na fito na yi salloli na, ina idarwa kamar jira na koma na kwanta. Yaya Nafi na ta kira Tana ta kuma faman ƙira'a. Momi ce ta shigo ɗakin da sallamarta, ta kalle ni ta min alamu da hannu na biyo ta. Ɗakinta ta shiga direct, ina biye da ita. "Zauna nan." Ta nuna min kan ɗan center carpet ɗin da ke shimfiɗe a tsakar ɗakin. "Naila, Naila, Naila," ta faɗa tana kallo na kina kaina ƙasa duk na amsa ta. "How many times na calling sunanki iye?" "Three times, Mommy." Girgiza kai ta yi tare da tsura min ido kamar wacce take nazarin wasu abubuwa. Ɗago kaina na yi jin ta yi shiru, ganin idonta kaina ya sa na mai da kaina ƙasa da sauri. "Me yasa kike wasa da ibada?" Shiru na yi. "Kina so Allah ya dinga fushi da ke ne?" Girgiza kai ne. "To idan ba haka ba kike so ba, me yasa ba za ki gyara ba iye?" Girgiza kai ne. "Momi, ki yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba." "Allah ya sa, ‘yar auta, ki je ki duba Ƙur'ani yayarki ta miki ƙari kafin ki koma. Today is Saturday, ba school." Tashi na yi cike da jin daɗi na koma ɗaki, kamar yadda ta faɗa haka na yi. Ban jima a gun ba na koma gado abuna saboda wani bacci da yake zuwa min. Yaya Nafi bata ce min komai ba, ta ci gaba da karatunta. "Nafi, Naila, time na wucewa, do you people forget kuna da Islamiyya kuwa?" Ta faɗa sanda ta turo ƙofar ɗakinmu. "Oh ya Allah, what do I do with this girl?" Ta faɗa tana nodding head ɗinta. "Naila." Kamar a mafarki na ji an kira suna nawa, a zabure na buɗe idona na zauna ina looking ɗin ɗakin side by side. "Look at you, uwar tsoro, tashi ki shirya mu tafi, yau akwai karɓan hadda," ta ƙara she tana min dariya. Already ta shirya, Momi ta bi suka rufe ƙofar. Sauka na yi na shiga toilet don yin wanka. Bayan na gama tarar ruwan na yi a bucket don sam ban cika son shower ba. Bayan na sirka ne na tuɓe na fara wanka. Kamar kullum fuskata na fara sama sabulu ɗin nan na fara jin wani irin voice. "Help me, don Allah ki taimake ni." Muryar da na ji ya sa duk na duburburce na shiga laluben ruwan ina wanke fuska da sauri-sauri. Still wannan voice ɗin bai bar ni ba sam, ga wasu abubuwa da nake ji. Ko da na buɗe idona voice ɗin gaba ɗaya ya ɗauke, duk jikina rawa yake. Jan towel ɗina nai da sauri ina shirin arcewa na ji like an kama ƙafafuna. A hankali na kai idona kan ƙafafuna don na kasa ko da ƙwaran motsi. Wasu irin hannaye na gani kamar skeleton. Ban san lokacin da na sandara wani irin ihu ba wanda duka gidan sai da ya amsa. Jin ƙafata na yi an sake, da gudu na fito toilet ɗin na buɗe ƙofa na yi falo. Ina ihu ina kiran sunan Momi. "Naila, lafiya kika yi shiru?" Abin da ya ban mamaki gani na na yi zaune ina a dining already cikin shirin nan na ƙara firgita na tashi. Tabɗijan. Masu sauraro, kuna jin da yadda take kasancewa da Naila a cikin wannan littafin, ni ma kaina mai karanto muku abin ya bani mamaki. Buɗe bakina na yi zan yi magana amma sam na ji kamar an riƙe min harshe. "Naila, let's go tun da kin gama." Zan yi magana nan ma Momi ta katse ni. "Oya, tashi ku je, na lura yau baki son zuwa Islamiyya and you have to. Dan ɗan ilimin addinin shine mutum zai amfani da shi, maza a dawo lafiya." Ba yadda na iya na miƙe ina mamakin yaushe na fito har muka yi break na shirya. Am I dreaming or is something wrong with me? Haka muka je Islamiyya da ke ba nisa, a ƙafa muka yi zuwa. A hanya ya Nafi ke ta ƙara tuna min haddata amma sam na kasa faɗa mata matsalata. Sam har muka ƙarasa Islamiyya kowa ya nufi ajinsu. Masu sauraron mu, kada ku manta kuna tare da Khadijat Autar Soyayya tana karanto muku wannan littafi mai suna Naila, wallafar Mims Queen Mrs. Isa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Lallai wannan littafi ya ci sunansa, Naila 'yar baiwa tana ganin abubuwan da ba kowa ke gani ba. Sannan kuma uwa uba tana yin abubuwan da bata ma san ta yi ba, kuma mutane abin da suke gani daban. Wannan wace irin rayuwa ce? Ku biyo mu don jin fasahar da wannan marubuciyar ta saka a cikin wannan littafi, sannan kuma wani cin amana ake a littafin, sannan kuma wace irin soyayya ake tamfatsawa duk da an fara shi da ganin abaibaɗai. Ku kasance tare da mu a episode na gaba don jin yadda za ta kaya. Shin Naila za ta samu ƙwarin gwiwar gaya ma 'yan uwanta abin da ke faruwa da ita? Duk da na ji an ce kamar an rige mata harshe. Muna tare da ku a koda yaushe.